Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban 'yan tawaye na yankin Neja Delta, Alhaji Mujahid Asari Dokubo, ya yi martani ga shugaban Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Najeriya ba Iraki bace ko kuma Afghanistan, duk wanda ya kuskura ya kawo yaki a wannan kasa zai gamu da ajalinsa, cewar Dokubo Asari ga Donald Trump. Tsohon shugaban 'yan tawaye na yankin Neja Delta, Alhaji Mujahid Asari Dokubo, ya aika da gargaɗi mai zafi ga shugaban Amurka Donald Trump, yana mai jan kunninsa da kada ya kuskura ya aiwatar da barazana da ake cewa ya yi ta turo dakarun Amurka su mamaye Najeriya bisa zargin cewa ana kisa da wariyar addini ga Kiristoci a ƙasar. Asari Dokubo ya bayyana cewa irin waɗannan mataki zai kasance babban kuskure da zai iya tayar da kura mai ɗauke da illoli ga dukkanin yankin Afirka ta Yamma, yana mai cewa Najeriya ba Iraki ba ce kuma ba Afghanistan ba ce, duk wanda ya kuskura ya kawo yaki a wannan ƙasa zai gamu da ajalinsa. Ya ƙara da cewa batun tsaron addini a Najeriya al'amari ne mai sarkakiya wadda bai kamata wata ƙasa ta waje ta yi gaggawar soma baki ba, saboda hakan na iya ruruta rikici da ƙara raba kan al'umma. Sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.